Ƙasar mu Nijar, jami'an tsaro sun kama kimanin mutane sama da 300 wanda aka kama bisa da manyan laifuka. Wani babban aiki wanda jami'an tsaro suka gudanar na haɗin gwiwa a babban birnin ƙasar a wurare daban-daban. Kamar yadda za mu ji irin nasarar da jami'an tsaron suka samu a ɓangaren tsaro a faɗin ƙasar. Babban aiki da ci gaban da aka samu a ƙasar. Kamar yadda muka samu labari, gwamnatin CNSP ta bayyana wata babban nasara da aka samu a cikin kwanaki 15 a wani aiki na musamman da jami'an tsaro suke gudanarwa. A ci gaba da ƙarfafa al'amarin tsaro, jami'an tsaro sun samu wani ƙarin ayyuka ko kuma wani sababbin garan bawul akan abin da ya shafi harkokin tsaro a faɗin ƙasar. Musamman ma a arewacin ƙasar, inda aka gudanar da wasu sababbin tsare-tsare wanda suka sha bamban da wanda ake yi a lokacin da ya gabata. Wanne yana nuni da cewa ana ɗaukar sababbin matakai lokaci bayan lokaci, musamman tun bayan da ziyarar da shugabanni na ƙasar, musamman ma a ɓangaren tsaro, suka kai arewacin ƙasar a 'yan kwanakin da suka gabata, inda aka ƙaddamar da wani sabon operation wanda yake ba jami'an tsaro damar shige da fice a wasu muhimman wurare a aiki na tsaro da kuma ƙara sanya ido a yankin Sahara, musamman ma arewacin ƙasar wanda yake da matuƙar faɗi da kuma iyaka da wasu ƙasashe, inda ake zargin ana safarar makamai daga wannan yankin. Wannan babban aiki ne wanda yake nuni da cewa gwamnatin tana ɗaukar sababbin matakai da kuma daƙile wasu kwabri da kuma safarar miyagun ƙwayoyi har ma da miyagun makamai wanda ake safarar su zuwa cikin ƙasar. Wannan aiki ya ci gaba da samun inganci domin tabbatar da daƙile kowace irin makamai da ake shigowa da su daga wasu ƙasashen ƙetare zuwa makoci zuwa ƙasar ta Nijar domin gudanar da ayyuka marasa kyau. Idan muka dawo batunmu na tsaro kuma, a yankin Tillaberi a Operation Kinniya jami'an tsaro sun kama wasu mutane guda uku bayan da aka bincike su akan abin da ya shafi shige da ficensu da suke gudanarwa a yankin Torodi. Wannan ya nuni da cewa akwai mutane wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke turawa domin su yi musu sa kai ko kuma sa ido. Haka zalika, bisa binciken da aka yi, jami'an tsaro sun bayyana kama wasu manyan makamai kama daga bindigu, harsashe da kuma kayayyaki ko kuma mu ce teni da jile da wasu kayayyaki makamancin wannan wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da su wajen gudanar da harkokinsu na hare-hare a wannan yanki na Tillaberi, musamman ma yankin Torodi wanda ya ɗauki tsawon lokaci na fuskantar hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan mutanen wanda aka kama da safara ko kuma da wato ta'ammali da wannan manyan makamai sun shiga hannun jami'an tsaro bayan bincike da jami'an tsaro suka yi musu a yankin na Torodi. Kuma wannan ya nuni da cewa ana ɗaukar sababbin matakai wajen daƙile faruwar abubuwa marasa kyau. A yankin Bosiye, jami'an tsaro sun yi wani babban aiki inda suka yi nasara akan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a duk Operation Kinaniya, inda jami'an tsaron mu suka yi artabo da wasu ƙungiyoyi ko mutane guda biyu wanda suke daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaro sun yi nasarar wato ganin bayan su lokacin da suke ƙoƙarin guduwa a saman babur. Wannan babban aiki ne wanda jami'an tsaron suka bayyana. A duk da yankin na Tillaberi, a yankin Katara Tuku, wato a yankin Tara Taku, jami'an tsaro sun gudanar da wani babban aiki inda suka ga bayan kimanin mutane 10 daga cikin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a duk operation ɗin da na niyya. Idan muka dawo operation na Damisa wanda ake gudanarwa a region ɗin Dosso ko jihar Dosso, a yankin Faska jami'an tsaron mu sun ga bayan wani ƙungiya ko kuma ɗaya daga cikin ƙungiyar masu ɗauke da makamai da kuma nasarar kama babur guda lokacin da yake ƙoƙarin guduwa ko kuma yake shige da fice. Haka zalika an kama wani ko kuma an ga bayan wani a yankin Kare Kafto a duk region ɗin na Dosso a operation ɗin Damisa wanda ake gudanarwa a wannan yankin. Wannan duk ya gudana ne tsakanin 1 ga wannan wata da muke ciki zuwa 15 ga wannan wata, wato kwana 15. Haka zalika shi ma an kama shi da babur ko kuma moto guda. Idan muka dawo operation ɗin na Almahaou wanda ake gudanarwa a Tillaberi a yankin Tukunus, wasu wurare wanda su ma suka ɗauki lokaci ana fuskantar barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, an ga bayan wasu mutane guda uku wanda suke cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman lokacin da suke shige da fice a wannan yankunan. A yankin Ɗan Mai Tako, jami'an tsaro sun yi wata babban nasara wadda ta ba su nasarar ganin bayan wasu mutane guda biyar masu ɗauke da makamai, wato wasu mutane guda biyar masu ɗauke da makamai, da kuma ƙona wasu manyan kayayyaki na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai bayan da aka yi amfani da jirage masu bi diddigi, kuma an ƙona wani babban sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankin na Ɗan Mai Tako, wato Ɗan Mai Toka, a duk wannan operation ɗin na Almahaou. A duk dai operation na Almahaou a region ɗin Tillaberi, jami'an tsaron sun ga bayan wasu mutane guda uku a yankin Sakuwara.
Wannan babban aiki ne wanda jami'an tsaron mu suka yi. Bayan da suka binciki salulolin wannan mutanen, an samu hotuna da bidiyoyi na shugabanni na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda wannan yake tabbatar da cewa mutane ne wanda suke leƙen asiri kuma sun shigo domin yin wasu abubuwa marasa kyau. A Operation ɗin Shara wanda ake gudanarwa a region ɗin Tawa, jami'an tsaro a yankin Zata sun yi wani babban aiki inda suka ga bayan wani shugaba ko kuma jagoran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
Aux premières heures de la matinée du 2 mai 2026, un mercenaire armé impliqué dans des vols de bétail a été repéré puis neutralisé dans le secteur de Zata.
Bayan da jami'an tsaron suka yi ƙoƙarin tsaida shi, ya yi ƙoƙarin guduwa, jami'an tsaro sun buɗe mishi wuta.
Lors de cette opération, une arme AK-47 munie de son chargeur garni a été saisie.
An yi nasarar samun bindiga ƙira AK-47 da wasu alburusai ko harsashe a cikin kayayyakin da aka kama shi.
Le lendemain, une autre patrouille dans le périmètre d'Aneker a intercepté un tricycle assurant le transport de carburant au profit des groupes armés criminels.
Wannan babban nasara ce wadda take tabbatar da samun nasara akan harkokin tsaro. A duk yankin Tawa an kama wani babur wanda ake cewa tricycle wanda a yankin Anaker.
Au cours de cette opération, une cargaison composée de 27 bidons d'essence de 25 litres chacun, dissimulés et acheminés en direction de Telemces, a été saisie.
Haka zalika an kama shi ne lokacin da yake ƙoƙarin safarar mai ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda aka kama sama da budo 27 mai yaunin ko kuma mai ɗaukar litir 25 a wannan yankin.
Au sein de l'opération Kalafoki, en zone de Dirkou, dans le périmètre du Djado, le mardi 5 mai 2026, une patrouille de routine menée par nos unités a appréhendé deux individus armés.
A operation na wato a operation na Klafoki wanda ake gudanarwa a yankin Dirku ko kuma a region ɗin Agadez da kuma Jado, jami'an tsaron sun kama wasu mutane guda biyu wanda aka kama su da safarar bindigu ko kuma miyagun makamai, inda aka kama su da bindigu da kuma ɗiyan alburusai, haka zalika da sarjuwan guda biyu na bindigu.
Le matériel saisi au cours de l'opération comprend notamment un fusil AK-47, trois chargeurs, 37 cartouches de calibre 762 par 39 mm et 4 motos.
Wannan ya tabbatar da aiki ko kuma sabon operation yana ci gaba da aiki.
À l'est du pays, au sein de l'opération Nalewa Dolé, le 3 mai 2026, sur la base de renseignements opérationnels exploités avec précision, une cache logistique destinée à Boko Haram a été démantelée à 17 km au sud-est de Kabalewa.
Haka zalika an kama su da wasu babura. A region ɗin Diffa kuma jami'an tsaronmu sun kama wasu mutane wanda ake zargi da safarar kayayyakin abinci ko kuma abincin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da shi a cikin dazuzzuka, inda aka kama wannan mutanen a matsayin mutanen da suke safarar wannan abinci ko kuma abin more rayuwa zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke cikin dazuzzuka.
Le matériel saisi comprend notamment des vivres et d'autres effets de fortune.
Wannan babban aiki ne na daƙile hanyar da wannan mutanen suke samun abubuwan da suke amfani da shi a cikin dazuzzuka.
Chers compatriotes, en définitive, la situation sécuritaire nationale au cours de la première quinzaine du mois de mai 2026 se distingue par une accalmie notable, fruit de l'efficacité des opérations coordonnées menées par les forces de défense et de sécurité.
Jami'an tsaronmu dai a taƙaice operation daban-daban wanda suka gudanar a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. A operation inda aka gudanar ga jami'an tsaro wanda suke da ruwa da tsaki wajen kakkaɓe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a faɗin ƙasar, musamman ma jami'an tsaro ta ƙasa da ta sama sun yi babban nasara na ganin bayan sama da mutum 30 na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin kwana sha biyar ko kuma mako 2 da suka gabata.
En effet, les offensives aéroterrestres ciblées ont permis de neutraliser plusieurs dizaines de mercenaires et de porter des coups sévères aux capacités opérationnelles des groupes armés ennemis, notamment à travers la destruction de leurs plots logistiques.
An yi amfani da kayayyaki na zamani kama daga abubuwan fashewa ko kuma wato amfani da jirage da kuma ƙona sansani har ma da babban aiki ta ƙasa.
Parallèlement, les actions engagées dans le cadre de la lutte contre la criminalité transnationale organisée ont abouti à d'importantes saisies d'armes, de munitions, d'explosifs et de produits stupéfiants.
Baya da haka kuma an kama miyagun makamai kama daga ƙwayoyi, alburusai, an kama mai ko kuma abubuwan da ake safarar su zuwa ga dazuzzuka ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan babban nasara ce da kuma ci gaban da ake samu a wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙoƙarin ganin an samu tsabtataccen zaman lafiya mai inganci da ɗorewa a faɗin ƙasarmu.
Les FDS poursuivent leurs efforts avec détermination afin de garantir la sécurité des populations et l'intégrité du territoire national.
Wannan ya sanya ake ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da ba da gudunmawa wajen tuntuɓar jami'ai ko kuma masu tabbatar da tsaro akan wannan lambobi wanda kyauta ne kiransu kuma a buɗe suke a kowane lokaci.
Nos numéros d'appel d'urgence restent toujours disponibles 24 heures sur 24. Pour les forces armées nigériennes, le 40-40.
Kawai ka kira lokacin da kaga abin da baka yarda da shi ba ka sanar ma da jami'an tsaro, kai ka sauke nauyinka.
Pour la gendarmerie nationale, le 40-00. Pour la garde nationale du Niger, le 280.
Wannan shine babban aiki ko kuma babban abin da za ka bayar a matsayinka na ɗan ƙasa domin tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar.
Pour la police nationale, le 80.
Aikin tsaftace gari da kuma tabbatar da zaman lafiya a babban birnin ƙasar Niamey wanda ya haɗa da ƙungiyoyi ko kuma tawaga na jami'an tsaro kama daga duwan police, gendarme da duk wasu jami'ai wanda suke aiki a cikin gari, wanda ya ba su babban nasara na kama mutane masu tarin yawa a ranar jiya zuwa wayewar garin yau 17 ga wannan wata da muke ciki. Babban aiki wanda yake da nasaba da tsaftace gari da kuma ganin an raba duk wasu mutane masu mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kuma ƙwace da wasu ababe makamancin wannan wanda aka gudanar a wasu manyan wurare a faɗin babban birnin ƙasar. A wannan babban aikin da jami'an tsaro suka gudanar a babban birnin ƙasar ya ba su dama kama wasu mutane masu tarin yawa wanda aka bayyana adadin su kimanin mutum 368. Daga cikinsu akwai kimanin mutum 23 wanda ƙananan yara ne, inda aka mika su kai tsaye a bincike akan ɓangaren bincike na musamman. Baya da haka kuma an gudanar da samame a wasu unguwanni kama daga wato region wato karciye ko kuma mu ce unguwar Wadata da kuma Ramfuwan Francophonie da kuma Gadafawa da Dar es Salaam da Haro Banda da wasu unguwanni makamancin wannan. Wannan ya ba su damar kama mutane da dama. Baya da haka kuma an gudanar da wani aiki na musamman wanda aka gudanar da wani aiki ko kuma wani wato atisaye na gwada direbobi, musamman ma direbobi masu tuƙi da motoci, musamman masu wuta daga cikin babban birnin ƙasar ko kuma masu tuƙi a cikin birnin. Inda aka gwada direbobi masu tarin yawa, inda a cikin direbobin da aka kama ko kuma wanda aka gwada, a cikin kaso 100 kaso 16.6 suna amfani da ƙwayoyi ko kuma suna cikin maye lokacin da suke gudanar da tuƙi. Kuma wannan babbar doka ce wadda gwamnatin CNSP ko kuma gwamnatin ƙasar Nijar ta hana yin hakan.
Kuma an tabbatar da cewa an dakatar da su kuma za a yi bincike na musamman a kansu. Wato kimanin 16 daga cikin 100 shine kasan da aka kama daga cikin direbobin wanda sun yi ɗib lokacin da suke gudanar da tuƙi, inda wasu an kama su suna ɗauke da sinadari na tramadol, wasu sun sha ƙwayar cannabis, wasu kuma sun sha wasu ababe na maye da makamancin wannan, kamar yadda rahoton ya bayyana. A cikin mutanen 368 wanda aka kama, mutum 18 daga cikinsu direbobi ne, wato 200 da wasu 'yan kai daga ciki kuma su ne wanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kuma sayarwa ko kuma sha a cikin babban birnin ƙasar. Wannan aiki na tsabtace gari da kuma samar da kyakkyawan yanayi a birnin ƙasar ya kankama, kuma aikin ya gudana ƙarƙashin jagorancin manyan ɓangarori na samar da tsaro da zaman lafiya a cikin birnin ƙasar. Kayayyakin da aka kama a wajen masu safara da sayarwa na ƙwayoyi akwai cannabis mai tarin yawa, tramadol sama da wato 580, haka zalika benzizol sama da 100, wato sama da 4,800, haka zalika diazepam sama da 2,000. Sai kuma abin da ya shafi ababen hawa, inda aka kama kimanin babura tara, haka zalika da mota guda. Wannan shine kayayyakin da aka samu a hannun su mutanen da aka kama ko kuma wannan sakamakon da ya bayar a wannan samame da jami'an tsaro suka kai a wurare a faɗin birnin ƙasar. A wani aiki na musamman wanda shugaba kuma ministan tsaro na ƙasar Nijar General Salifou Mody yake na rangadi a faɗin ƙasar akan abin da ya shafi harkar tsaro da kuma ƙara ma jami'an tsaron da suke kula da faɗin ƙasar ƙwarin gwiwa da kuzari.
Poursuivant sa mission de travail dans la région de Dosso, le ministre d'État, ministre de la Défense nationale, le général d'armée Salifou Mody, qu'accompagne pour la circonstance le chef d'état-major des armées, le général de division Moussa Salaou Barmou, le gouverneur de Dosso, le colonel-major Bana Alassane, ainsi que des directeurs centraux et responsables des opérations militaires de son département ministériel, a été accueilli par les autorités départementales de Djundju, de Gaya et Falmey, puis échangé avec les populations locales à certains endroits, comme le cas du village de Kizamou, où les populations sont sorties en masse pour témoigner leur sentiment de profonde reconnaissance aux autorités de la refondation pour leur réaction prompte et responsable suite au problème d'insécurité qui sévit dans cette zone frontalière.
Haka zalika akwai rakiyar wato Chef d'Etat Major General Salaou Barmou. A wannan aiki wanda jami'an tsaron suke ko kuma shugabannin tsaro na ƙasar suke sun yada zango a region Kintawa, inda al'amarin da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin mai girma ministan tsaro General Salifou Mody, inda ya da zango a babban sansani ya samu tarbe na musamman ga al'ummar gari, musamman mazauna na yankunan da ya da zango, inda ya samu tarbe daga jami'an tsaro da kuma al'ummar gari, inda aka yi cincirindo domin nuna goyon baya da kuma irin sadaukarwar da jami'an tsaro suke yi domin tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar.
Le chef d'état-major des armées, le général de division Moussa Salaou Barmou, et le gouverneur de Dosso, le colonel-major Bana Alassane, ont intervenu pour expliquer le processus de recrutement des volontaires Doman Lady et exhorté au passage les populations à inscrire bien sûr leurs enfants.
Wato General Salaou Barmou da kuma shi kanshi ministan tsaro sun gana da manyan wakilai na yankuna daban-daban a faɗin jihar ta Tawa akan irin hali ko kuma hanyoyin da ya kamata a bi wajen inganta tsaro da kuma ganin an kauce ma kowace irin barazana ta tsaro a wannan yanayi da ake ciki na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a faɗin ƙasar.
À Tanda, dans le département de Gaya, la délégation ministérielle a visité un bloc de trois classes et des travaux de réhabilitation du CSI entièrement financé par l'État grâce à la coopération avec la Russie.
Haka zalika ya yada zango a wata ekwal inda ya yi rangadi ko kuma wato ya ga abubuwan da ya kamata a diba ko kuma a gani.
Des travaux qui visent à soutenir les efforts des braves populations.
Baya da haka kuma ya yada zango a wasu manyan sansani na jami'an tsaro, musamman ma inda ya ga mazajen fama ko kuma mace iyalan shi da kuma yi musu jawabi kamar yadda aka saba akan a ci gaba da mayar da hankali wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya da sadaukarwa ga wannan ƙasar a bar ƙaunar mu.
S'agissant des visites des postes de commandement, de cantonnement et d'autres positions militaires dans ces trois départements, Djundju, Gaya et Falmey, le ministre d'État, ministre de la Défense nationale, le général d'armée Salifou Mody, a été clair. Partout, il encourage les forces de défense et de sécurité à plus de vigilance, de courage et d'initiative, vu surtout la position géographique et stratégique de ces localités.
Inda ya tabbatar musu da cewa aikin tsaro ba wai aiki ba ne kawai na ka sanya kaki, dole ne a kasance cikin jajircewa da yanayi na kuzari da kuma tabbatar da cewa an fuskanci kowane irin yanayi domin ganin an kawar da kowace irin barazana ga duk wani wanda yake ƙoƙarin ya ga an kawo tashi hankali.
Il a également expliqué le but visé à travers la mobilisation générale et la question des volontaires de la patrie, comme on le dit, la cohésion sociale, la bonne collaboration entre les FDS et les populations locales.
Baya da haka kuma ya isar da gaisuwar shi da gaisuwar mai girma shugaban ƙasa da ministoci na gwamnatin CNSP gabaki ɗaya.
Le ministre d'État, ministre de la Défense nationale Salifou Mody, a rendu une visite de courtoisie au chef de canton de Gaya, honorable Maman Moussa Gani, à qui d'ailleurs il a transmis les salutations fraternelles des plus hautes autorités de notre pays, notamment celle du président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani.
Ya tabbatar musu da cewa wannan al'amari zai zo ƙarshe nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Baya da haka kuma ya gana da mai martaba na sarki, musamman ma sarki na Adar a region inta Tawa gabaki ɗaya. Wannan ziyara ce wadda take ɗauke ko kuma cike da muhimman ababe wanda ya kamata a jinjina ma wannan ziyara na shugabanni na tsaro da suke gudanarwa, kuma wannan ya tabbatar da cewa suna ci gaba da sanya ido da bin duk hanyoyin da ya kamata domin a ga jami'an tsaron mu sun samu tsaro ko kuma kuzari na musamman.
Cette mission terrain de Dosso s'est achevée sur une note de satisfaction globale et a permis à la délégation ministérielle de toucher du doigt la réalité du terrain, donner un coup de pouce aux forces de défense et de sécurité d'une part, et d'autre part, rassurer les vaillantes populations de l'engagement fort de l'État pour la sécurisation des personnes et de leurs biens.
Baya da haka kuma ya yada zango ga wannan tawaga masu aiki, musamman ma Doman Lady, inda su ma ya jinjina musu bisa kafuwarsu da irin aikin da suke.